Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Bayan haka, yan uwa masu sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tun lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya so rahama ga wannan duniya, ya so rahama ga ɗan adam, ya saukar da ya aiko da annabinsa na ƙarshe sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya saukar da littafinsa na ƙarshe Alƙur'ani. Tun a wannan lokaci da yawa daga cikin waɗanda zukatansu suka cika da zalunci, suka cika da ƙeta, suka cika da rashin son gaskiya, tun a wannan lokaci suka riƙa faɗa da wannan haske da Allah subhanahu wata'ala ya haskaka duniya da shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, duk da cewa Ƙuraishawa da sauran Larabawa da dama sun san irin halayensa da ɗabi'unsa masu kyau, masu ban sha'awa, ya kasance abin yabo a cikinsu gabanin a aiko shi. Suna masa kirari iri-iri, suna kiran shi as-sadiq, suna kiran shi al-amin, suna yarda da irin hukunce-hukuncen da zai yi musu a tsakaninsu. Amma bayan an aiko shi sai ya zanto wannan haske da ya zo da shi, wanda yake cike da adalci, yake cike da gaskiya, yake cike da ‘yanta ɗan adam daga bautar wani ɗan adam ɗan uwansa, da ya mai da shi zuwa ga bautar Allah subhanahu wata'ala, yake ‘yanta zuciyar ɗan adam daga risinawa wani abu na rayuwar duniya domin ta samu ‘yanci wajen gina wa kanta kyakkyawar rayuwa ta duniya da ta lahira. Waɗanda suke da mummunan ƙuduri ko mummunan tunani a wannan lokaci suka yi ta faɗa da wannan haske, suke ta ƙoƙarin yaya za su yi su buce wannan haske da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Suka jefi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da miyagun sunaye da miyagun sifofi, suka tuhume shi da tuhumce-tuhumce na ƙarya iri-iri, suka kirawo shi mawaƙi, suka kirawo shi boka, suka kirawo shi matsafi, har ma ta kai suka kirawo shi mai taɓin hankali. Amma duka wannan ƙoƙari da suka yi ta yi na su ɓata shi sallallahu alaihi wa sallama, sai ya zanto a daidai lokacin kuma waɗanda ba su san shi ba suke ƙoƙarin su san shi wane ne, waɗanda ba su kusance shi ba suke ƙoƙarin su kusance shi don su gane gaskiyar abin da ake faɗa a kansa ko kuma rashin gaskiyar haka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gamu da abubuwan da ya gamu da su da dama, kamar yadda annabawan da suka gabata suka gamu da abubuwa na nuna kyama, na nuna ƙiyayya. An yi masa izgili kamar yadda aka yi wa annabawan da suka gabace shi izgili. Wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablik fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Allah ce hakika an yi izgili ga waɗanda suka da manzanni da suka gabace ka, amma abin da masu izgilin suke izgili da shi ƙarshe ya auka a kansu. Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wa sallama an ƙaryata annabawan da suka gabace shi, kuma sun yi haƙuri akan wannan ƙaryatawa da aka yi musu, wanda da ƙarshe kuma Allah subhanahu wata'ala ya nufe su da cin nasara. Farkon lokacin da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fara ta shelanta da'awarsa ta cewa a zo a bauta wa Allah subhanahu wata'ala shi kadai, a bautar dukkan wani abin da ba Allah ba. Farkon inda ya fara samun ƙalubale daga cikin danginsa, daga cikin waɗanda suke da dangantaka da shi ta kut da kut, shine Abu Lahab. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya kirayi dukkanin gidajen Qurayshawa waɗanda suke da dangantaka da shi, ya kirayi waɗanda suke ‘yan uwansa da waɗanda suke a matsayin bafanninsa, ya kirawo ‘yarsa Fatima binti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya kuma gaya musu cewa gashi Allah subhanahu wataala ya aiko shi, ya aiko shi da addinin gaskiya, ya aiko su da shari'a. A daidai wannan lokaci Abu Lahab ya buɗe baki ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama mummunar kalma, ce tabban laka ali hadha jama'tana, ya ce da shi tir da kai, yanzu saboda wannan kawai ka tara mu. Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ayoyin Alkur'ani waɗanda ake karanta su, wanda suka shafi wannan baffa nashi Abu Lahab, wanda kuma har Allah subhanahu wata'ala ya naɗe ƙasa ba za a gushe ana karanta waɗannan ayoyi waɗanda suke tir da Abu Lahab da faɗar mummunan sakamakon da zai ke jiransa Wanda zai iske shi bayan mutuwarsa. Tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min masad. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tsaya yana yi wa sahabbai, yana yi wa Qurayshawa da sauran Larabawa da al'ummar duniya wa'azi, yana kiransu zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da kaucewa dukkan wani nau'i na zalunci da tabbatar da adalci a cikin rayuwar ɗan adam. A wannan lokacin sun riƙa cewa a saurara masa, ai wannan da'awar tashi babu inda za ta je, ɗan lokaci ƙanƙani za a zo a yi yayinsa a gama, da zarar ya mutu shikenan abin da ya zo da shi ɗin ma ya mutu. Allah subhanahu wata'ala ya saukar da faɗarsa, inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allah ce lalle mun baka alkhairai masu yawa, don haka kayi sallah tare da gode wa Ubangiji. Fasalli li rabbika, kayi sallah domin Ubangijinka, sannan ka soke abin hadayarka ko abin yankanka, inna shani'aka huwal abtar. Lalle wanda yake gaba da kai, wato makiyinka, shine mai yankakken baya. Allah ya tabbatar musu da cewa su ne masu yankakken baya, su ne wanda addininsu zai dawo ya zanto ba komai ba a jaziratul arab. Sai gashi kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar musu da wannan cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Abinda suke tinƙaho da shi na girma da ɗaukaka da sarauta a cikin al'ummarsu ya kubuce musu. Addinin da suke ta ƙoƙarin karewa ya dawo ba shi da wata daraja, ba shi da wata kima, kusan ma babu shi sai da ya gushe daga tsibirin Larabawa. Addinin da suke yaƙa na Annabi sallallahu alaihi wasallam, addinin tauhidi, ya dawo ya mamaye da ƙasashen Larabawa, ya shiga sassa na duniya daban-daban. Don haka Allah ya tabbatar musu da cewa su ne masu yankakken baya, amma ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ya bashi alkhairai mai yawa. Daga cikin alkhairin da Allah subhanahu wataala ya bashi akwai nasara da ya rubuta masa, da nasara da ya rubuta wa addininsa, da nasara da ya rubuta al'ummarsa. Kuma Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar masa, ya cika masa wannan alkawari. Hakanan suka yi taiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam kulle-kulle. Bal qalu adghathu ahlamin bal iftarahu bal huwa sha'ir. Suka ce abin da ya zo da shi ma tarkace ne na bacci, na mafarke-mafarke wanda yake yi waɗanda ba gaskiya ba su yake faɗa wa mutane. Suka dawo suka ce a'a, shi ya ƙirƙiri maganganun da yake faɗa, bal iftarahu bal huwa sha'ir. Suka dawo suka ce ma a'a, mawaki ne. To amma duk daga duk Allah subhanahu wataala ya ƙaryata waɗannan abubuwa da suke faɗa, kuma duniya ta fahimci cewa duk maganganun da suke faɗa sun batun banza ne, ba su da wani ƙamshin gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi nasara a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ubangiji subhanahu wata'ala ya rusa makircinsu da suka yi ta ƙullawa. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Lace ka tuna lokacin da kafirai suke kulla maka makirci, ko dai su kama ka su kulle ka su tsare ka, ko kuma su kashe ka, ko kuma su kore ka. Allah ce suna kulla nasu makircin, Allah yana mayar musu da martani. Kuma Allah shine fiyayyen mai kulla makirci, domin shine zai mayar da mai makirci martanin da ba zai iya kauce masa ba. To tun daga wannan lokacin har zuwa yau, har kuma Allah subhanahu wataala ya nade ƙasa, ba za a annabi zai gushe ba yana samun waɗannan makiya, kuma Allah subhanahu wataala ba zai gushe ba yana bashi nasara. Abinda yake Allah subhanahu wataala ya ɗora wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wancan lokaci shine ya ci gaba da isar da saƙon Allah, kada ya tsaya waɗannan surutai da waɗannan maganganu da izgili da ake masa su hana shi ci gaba da abin da yake na yaɗa saƙon Allah subhanahu wataala. Ubangiji subhanahu wataala ya ce da shi fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin inna kafaynaka almustahzi'in. Allah ce ka fasa kwai, ka faɗi abin da aka umarce ka da shi, ka bayyana abin da aka umarce ka da shi, wa a'rid 'anil mushrikin, ka kawar da kanka daga mushrikai waɗanda suke maka izgili. Allah ce inna kafaynaka almustahzi'in, mu mun isar maka da masu izgili. Kuma Ubangiji subhanahu wataala ya isar wa da Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan waɗanda suka masa izgili tun a wancan lokaci ba su je ko ina ba.
Manya-manyan waɗanda suka shahara da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam izgili a lokacin rayuwarsa, irin su Abu Jahal, irin su Al-Walid ibn Mughira, irin su Umayyah ibn Khalaf, sai gashi ba a je ko ina ba, Allah subhanahu wataala ya saukar da halakar su a hannun waɗanda suke ganin ba kowa ba komai ba, su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi imani da shi. Allah ya halaka su tun a yaƙin Badar, suka kaskantacciyar mutuwa, lalatacciyar mutuwa, ko kyakkyawar jana'iza ba su samu daga 'yan uwansu ba. Haka aka iya gawawakin su aka watsa cikin rijiya. Allah ya tabbatar masa da gaskiyar abin da yake masa, yake gaya masa inna kafainakal mustahzi'in, duk masu yin izgili, masu yi maka izgili, to mu mun ishe su. To haka nan Allah subhanahu wataala ya ishi dukkan wani wanda zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam izgili ko ya masa mummunar magana. Mu mun san cewa wannan sunna ce ta annabawa. Allah subhanahu wataala yana cewa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin. Haka nan kowane annabi muka sanya masa makiya daga cikin masu laifuka, masu manyan laifuka. Masu manyan laifuka su ne manyan makiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ma wani annabi da aka taɓa aikowa. Haka Ubangiji subhanahu wataala ya sanya wannan ta zama sunna ce tashi. Abinda ba za mu gushe ba muna faɗa kuma muka ƙudurce shi a zuciya shine duk sanda wani mai nuna ƙiyayya ko gaba ko rashin kunya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam zai nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rashin kunya, babu shakka wannan zai bakanta mana rai ƙwarai da gaske, zai mana ciwo. Dukkan wani masoyi na Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ji zafin wani ya fito ya faɗi wata bakar magana ko ya yi wani aiki da yake nuna cin mutunci da cin zarafi ga manzo sallallahu alaihi wasallama. To amma mun san aƙibar abin, Ubangiji subhanahu wata'ala zai kaskantar da kafirci da kafirai kuma zai ɗaukaka musulunci. Allah subhanahu wata'ala yana cewa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablik fa amlaytu lil ladina kafaru thumma akhadhtuhum fa kayfa kana iqab. Allah ce hakika an yi izgili ga waɗanda suka hakika an yi izgili ga manzanni gabaninka, amma na jinkirta ma waɗanda suka kafirta, na yi musu talala, na bar su suka ci gaba da walwala da nishaɗi da kai komo a bayan ƙasa. Thumma akhadtuhum, daga baya na damƙe su, fa kaifa kana iqab, to yaya ubata ta kasance. Babu shakka duk wanda ya shiga damƙar Ubangiji subhanahu wata'ala, to babu wanda zai iya kwatarsa, ba zai iya kwatar kansa ba, kuma babu wanda ya isa ya ƙwace shi. Walam yakul lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kana minal muntasirin. Ba zai samu waɗanda za su taimake shi, shi ba zai iya taimaka wa kansa ba. To mun san wannan sunna ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Zai iya ƙyale wanda zai izgilin, amma fa ya sani akwai azaba ta wulakanci da Allah ya tanada masa da za ta same shi a nan rayuwarsa ta duniya da kuma bayan ya mutu ya koma ga Allah subhanahu wata'ala. Allah yana cewa innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'azaban muhina. Allah ce lalle waɗanda suke cutar da Allah da manzansa, suke cutar da Allah da manzansa da miyagun maganganu da baƙaƙen maganganu ko da miyagun ayyuka, to Allah subhanahu wataala ya ce Allah ya la'ance su, ya la'ance su a duniya da lahira, sannan kuma ya tanada musu wata azaba mai wulaƙantarwa, azaban muhina, azabar da za ta wulaƙantar da su. Haka wannan alkawari da Ubangiji subhanahu wataala yayi, kuma tarihi ya nuna cewa dukkan wani wanda zai taɓa mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da martabarsa, to Allah subhanahu wataala baya ƙyale shi. Zai iya yi masa talala zuwa wani ɗan lokaci, amma duk lokacin da Ubangiji ya tashi damƙarsa, to kamun Ubangiji ba zai masa kyau ba, ba zai masa daɗi ba, ba zai samu wanda zai iya kuɓutar da shi daga kamun Allah subhanahu wataala ba. Wani abu da duk duniya, dukkan wani musulmi a duniya zuciyarsa ta kaɗu ta motsu na miyagun maganganu da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da kan musulunci, da goyon bayan jaridar Charlie Hebdo da suka yi na yin wato katun na manzo sallallahu alaihi wasallama cikin wani yanayi mara kyan gani. Waɗannan maganganu duk za su taho ne a cikin jerin gwanan abubuwan da aka yi taiwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tun lokacin yana duniya. Ya gani da idansa an yi masa a jikinsa, har akwai lokacin da Abu Jahal ya sa aka ɗauko kuma ya ɗauko abin nan a tumbi Na raƙumi aka zuba a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam a kansa lokacin yana cikin sujjada. An nuna masa ƙiyayya da gaba da baƙaƙen maganganu iri-iri, amma kuma abin da ya faru shine duk sanda makiya suka fito suka yi ta nuna ƙiyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da masa ƙage da sharri da ƙazafi iri-iri, to kuma a daidai lokacin sai ka ga waɗanda ba su san shi ba suna ƙoƙarin saninsa. Na tabbata wannan abu da ya yi na cin zarafi wanda ya motsa dukkan duniyar musulmi ko ina da ina, ya daga gabashin duniya zuwa yammacinta, daga kudancinta zuwa arewacinta, duk gaba ɗaya kowa ya motsa yana nuna Allah wadare da tir da irin wannan halayya ta mutanen da suke cewa su suke da sanin 'yancin ɗan adam, suke kuma girmama ra'ayi na wasu, suke girmama mutane, sai kuma gashi in abu ya danganci musulunci to babu wannan. Za a taɓa kowa su ta da ƙayar baya su ce an ci mutuncin bil'adama, amma abin da ya danganci musulunci, ya danganci musulmi, ya danganci ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, to nan kuma su ne a gaba wajen yin wato jagorancin cin wannan cin zarafi. To da za a taɓa 'yan maɗigo ko 'yan luwaɗi ko a taɓa wasu dabbobi, to babu shakka za ka ga su ne a kan gaba wajen yin Allah wadarai ga wani wanda zai taɓa wani daga cikin waɗannan waɗanda suka lalata rayuwarsu. Amma idan abin da ya shafi musulmi ne ko musulunci, to a wani lokaci su ne za ka ga a kan gaba wajen ƙara zuzuta wannan al'amari. A matsayin wannan arni na shugaba na wata ƙasa da ake ganin cikin manyan ƙasashe na duniya, waɗanda suke tinƙaho da ƙafafa da cika baki da cewa su ƙasa ne da suke ba wa kowa 'yancinsa, suke kaza suke kaza, ya kamata a ce shi ne farkon wanda zai tsaya ya ga cewa an darajta musulmi, tunda akwai musulmi da dama a cikin ƙasarsa, an darajta su, an kuma darajta abin da suke darajtawa suke girmamawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗabi'unsa da halayensa da nagartarsa abu ne wanda hatta a cikinsu da dama daga cikin marubutansu waɗanda suka yi adalci sun fito sun faɗi kyawawan ɗabi'u na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na mutum, duk da ba su yarda shi manzo ba ne, amma matsayinsa na mutum sun yaba masa, sun masa jinjina. Saboda haka kamata ya yi irin wannan zai zanto ya taka wannan abu birki. Ka duba yayin lokacin da yake sukan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sukan musulunci da goyon bayan wata fitsararriyar jarida wacce za ta fito ta yi zanen ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a daidai lokacin kuma yake ɗaukan mataki mai tsanani akan ƙasar Turkiya saboda Tayyip Rajab Erdogan ya yi maganganu a kansa, ya ce da shi mai taɓin hankali. Cewar da ya masa mai taɓin hankali yanzu har ya kai sun janye ma jaka da su daga ƙasar Turkiya, an ci mutuncin shugaban ƙasarsu. Amma sun manta cewa shi shugaban ƙasar nan shi ya ci mutuncin wani bawan Allah wanda yake da masoya, yake da magoya baya sama da biliyan da rabin biliyan a duniya. Shi bai ga wannan cewa wani abu ba ne da yayi har ya cancanci a yi magana a kansa, amma shi an taɓa shi, an taɓa shi har sun fara ɗaukan mataki akan wannan. Babu shakka wannan yana nuna maka haƙiƙanin ko su suwane ne. Duk wanda zai fahimci cewa Turawan Yamma wasu mutane ne da suke darashta ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam, babu shakka wannan yana nan har zuwa yanzu cikin wato duhun jahilci, bai san inda kansa yake ba. Turawan 'yan adam wanda suka ɗauka ɗan adam shine wanda yake nasu, ko kuma wanda ya yarda cewa ya zama bawansu, ya yi musu bauta, ya yi musu biyayya, ya yarda da duk abin da za su yi masa shifta. Amma matuƙar ɗan adam ne wanda ba nasu ba, kuma zai tsaya da ƙafafuwansa, zai ce shi ma mutum ne mai ji, mai tsayuwa da ƙafarsa, baya buƙatar sai sun masa shifta yadda zai rayuwarsa, babu shakka wannan a gurinsu ba ɗan adam ba ne. Ka duba yadda ƙasashe da dama ake kisan musulmi ba ji ba gani ba dare ba rana, da yaro da babba da mace da namiji da tsoho da tsohuwa, marar lafiya da mai lafiya. Amma ka duba yadda babu wani abin da suke ɗauka. Amma da a ce za a taɓa wani wanda ya danganci jinsinsu, babu shakka za su tashi duniya tsaye su ga cewa sun kawo ƙarshen wannan al'amari.
To wannan shi yake nuna maka cewa duk wannan abu da suke faɗa ba magana ce ta gaskiya ba, magana ce ta ƙarya, ba gaskiya ba ce, ƙoƙari ne kawai a bautar da al'umma, bautar da abin nan. A musulmi a ƙasar Burtaniya sun ninninka musulmin da ke ƙasar Faransa, amma shin ba a ji cewa musulmi a ƙasar Birtaniya suna zaune lafiya ba? Suna zaune da hukumomin ƙasar Birtaniya duk da cewa ƙasa ce da ba ta musulmi ba, amma kuma ana jin sun zana zaune lafiya. Saboda me? Saboda an tsare musu mutuncinsu, an girmama su, an ɗauke su a matsayin mutane. Amma ƙasar Faransa har kullum za ka yi ta jin irin waɗannan abubuwa, saboda ko da mulkin mallaka waɗannan ƙasashe biyu ka kalla, sai kaga akwai bambanci. Duk ƙasar da mulkin mallaka da Faransa ta yi mata mulkin mallaka a duniya, za ka samu babu ƙasar da take mayar da su bayi irin wannan ƙasar. Kuma ƙasa ce da ba za su taɓa fita su batta ba, ko da sun fita da gangan jikinsu ba su batta ba, za su ci gaba da yi mata bita da kulli, suna tatsar arzikinta, suna dasa mata mutanen da su suka zaɓa, ba waɗanda 'yan ƙasar suka zaɓa ba. Ka duba ƙasashen da Faransa ta yi mulkin mallaka a yau da ƙasashen da Birtaniya ta yi musu mulkin mallaka, za ka ga bambanci ba ƙarami ba. Duk ƙasashen da Birtaniya ta yi wa mulkin mallaka, bayan ta fita za ka samu waɗannan ƙasashen suna ci gaba da riƙe addinansu da al'adunsu da ɗabi'unsu da zamantakewarsu ta yau da gobe. Amma duk ƙasashen da Faransa ta yi wa mulkin mallaka, za ka gaba ɗaya sai ta canza musu ƙwaƙwalwarsu da tunaninsu da addininsu da al'adarsu da komai nasu. Saboda haka za su ci gaba da zama mata, za su ci gaba da bauta mata, za ta ci gaba da bautar da su ta fuskar tunani, za ta ci gaba da bautar da su ta fuskar ilimi, za ta ci gaba da fautar da su hatta ta fuskar tattalin arziki. Saboda haka ƙasa ce wacce take da ƙazamin tarihi. Don haka samun irin wannan a cikin ƙasar ba abu ne mai ban mamaki ga duk wanda ya koma baya ya karanci tarihi ya san yadda ƙasar Faransa take. Saboda haka duk musulmi dole ya Allah wadai da wannan, kuma dole ya nuna ɓacin ransa, duk da cewa mun san ƙarshe dai nasara tana ga musulunci. Wani abin da suke yi, abin da yake ƙarawa waɗanda ba musulmi ba ƙoƙarin su san wai wane ne wannan da ake ƙoƙarin ɓata shi. To a lokacin ne kuma za su ga abin da ba su taɓa yin tsammani ba dangane da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Allah samu dace.
To amin summa amin, Malam, Allah ya saka da alkhairi.